Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Muna ma juna fatan alkhairi da fatan an yi cika ciki lafiya. ‘Yan uwa, ya kamata mu koma ga Allah da yawan addu'o'i, da yawan istighfari, da yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan ibada. A wannan lokaci ba wani abu da ya rage ma bawa da illa ya koma ga Allah mahaliccinsa, sannan ya ji tsoron Allah. Shin ɗan uwa, iya ƙoƙari, iya gwargwadon ikon abin da Allah ya sahale maka, wani irin kyautata ma iyali kake yi? In kana kyautata ma iyali, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana a cikin haƙƙinsa cewan duk abin da ka kyautata ma iyali, ni ma in Allah ya so zan ninka maka shi insha Allah. So kuma daidai gwargwado muna gani, muna fahimtan abin da Allah nan yake faɗin yana yi kuma yana yi. Da wuya ka kashe 2,000, 10,000 a wata, a cikin wannan lokacin kuma Allah bai baka abin da ya fi 10,000 ba. A wannan lokacin da muke ciki, ka kalli kanka, ka kalli waninka, dole ka fi wani, wani ya fi ka. Sannan abin da ya kamata bawa ya kalla, Batijjane ɗan ɗariƙan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A wannan season ɗin da muke ciki na babu da yunwa da ƙunci da talauci da sauransu, in ka kalli baiwar da Allah ya yi maka da ni'iman da Allah ya yi maka, kai ka san liɗifin da kake ciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka, ya ishe ka. Sabida ka kalli kanka, ka kalli wani, wani bai samu abin da ka samu ba, kai ma baka samu abin da wani ya samu. Ka fi wani, wani ya fi ka. Har ila yau kamar magana na na baya. Sannan in ka kalli kanka, Batijjane ne kaɗai Allah ya yi ma liɗifin da yana da shi, bai da shi, ya ci, bai ci ba, bai dame shi ba. Saboda haka ‘yan uwa, ya kamata mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan mun yi yammaci lafiya, Allah ya ba mu wayewan gari lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.